Haɗaka tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin da kuma ƙananan hukumomi tana da council, wanda ita wannan council shine muka yi yau. Yau kuma shine zamanmu na biyar a cikin irin zama da muke yi na duba irin abubuwan da suke gudana tsakanin local government da kuma state. Kuma a cikin zaman da aka yi yau akwai ayyuka guda uku, manyan ayyuka guda uku da wannan council ta ba da daman cewa a je a gudanar da su. Na farko, ta ba da daman kewaye kasuwan Nalda da ke Kwadon. Za a kewaye ta kuma za a sa mata solar street light. Kuma dama kafin wannan lokaci an yi hanyoyi a cikinta. So wannan council, wannan majalisa ta amince da a je a gudanar da wannan aiki akan kuɗi naira miliyan 362,263,429 da kobo 43. Bayan wannan, wannan majalisa na Joint Project Council ta sake amincewa da a yi ƙari. Akwai kasuwan hatsi da aka ba da aikin yin kwangilansa a garin Billiri, wanda sai da aka fara aiki ɗin aka zo aka fahimci cewa akwai fili mai yawa wanda ba a sa shi a cikin aiki ɗin ba. To dama an riga an ba da ayyukan a cikin Joint Capital Project na 2024. Sai ita chairperson na Billiri Local Government ta rubuto cewa lalle lalle akwai fili da yawa da aka bari a baya. So wannan council yau a zaman da ta yi yau 13 ga watan 3 alif 2025 ta amince da a ƙara sa wannan mita 231 a sake sa shi a cikin kasuwan Billiri. Sannan kuma ta amince a gina mabayi toilet guda shida, VIP toilet. So dama an ba da wannan aiki akan miliyan 112 da kuma dubu ɗari da ashirin da ɗari shida da tamanin da takwas da kobo 63. Yanzu saboda wannan ƙari da aka yi na mita 231 da kuma toilet guda shida wanda za a samar, kuɗin kwangilan ya koma miliyan 159 da dubu ɗari ɗaya da ashirin da ɗari shida da tamanin da takwas da kobo 63. Kuma ɗan kwangilan da yake wannan aiki shi ne zai ci gaba, tun da dama an riga an ba shi wannan aiki. Bayan wannan kuma, wannan majalisa a zamanta na yau 13 ga watan 3 alif 2025 ta amince da a je a saka solar street light a cikin garin Kumo, wanda idan ba ku manta ba, ba da jimawa ba aka kammala gina sabbin hanyoyi wanda yawansu ya kai kilomita 6.5. To wannan majalisa yau ta amince da a je a sa musu sabbin solar street light masu inganci irin waɗanda aka sa a cikin garin Gombe, express na cikin garin Gombe. Kuma wannan aiki zai ci kuɗi naira miliyan 740 da dubu ɗari biyu da saba'in da biyu da ɗari bakwai da sittin da takwas da kobo 50. To a wannan zama da muka yi, wanda shine zamanmu na biyar, ayyukan da wannan majalisa ta amince a je a gudanar kenan.